Anas ya ce inna min ashrati sa'a an yurfa al-ilmu wa yasbuta al-jahl. Yana daga alamar sa'ar ƙarshe Allah zai ɗauke ilimi. Idan ya ɗauke ilimi, jahilci zai tabbata. Wa yushrab al-khamru, a dinga shan giya. Wa yadhharu zina, sannan zina ta warwatsu ta bayyana. Allah ka mana tsari da ita. Akwai riwayar Abu Huraira, manzon Allah ya ce la taquma sa'atu hatta yuqbada al-ilmu. Sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai an ɗauke ilimi. Wa taksuru zalazil, girgizan ƙasa zai yawa a duniya. Wai ta ƙaraba zamanu, sannan Allah zai mammatsa lokaci, za ka ga lokaci nan da nan ya wuce. Shine zamani zai matsi juna. Wa tazharul fitan, manzon Allah ya ce fitintunu za su bayyana, za su warwatsu. Fitina babu dare babu rana, fitintunu za su yi yawa. Manzon Allah ya ce wa yaksural haraju, kisa kuma zai yawaita a tsakanin musulmai. Manzon Allah yake cewa alqatlu alqatlu hatta yaksura fikumul mal fayafid. Za a kai lokacin da dukiya za ta yi yawa, amma ga dukiyar ta yi yawa sannan kuma ba kwanciyar hankali. Manzon Allah duk ya faɗi wannan hadisin, shi ma yana Sahihul Bukhari, yana babu ma qila fi zala'il wal ayati. Hatta girgizan ƙasa da kake gani yana aukuwa, annabi duk ya ba da labarinsa, wanda ya zo a cikin hadisai daban-daban waɗanda suka inganta daga wurinsa. Wannan riwaya ce ta Imam Bukhari, ita ce hadisi na 989.